Yana daga cikin azaba Allah ya jarabce ka da son wanda baya son ka, ko wani ya jarabtu da son ka baka son sa, to wannan azaba ce. Idan so ya zama daga ɓangare ɗaya, to wanda ɗayan azaba yake shiga. Kai ne yanzu ko Allah ya jarabce ka da son wata amma ba ta son ka. Ga babarka tana buƙatar kaji, ka je ka sai kaji ka kai gidansu, ta ce ba su isa ba. Kai mata ɗinki, ta ce yaran gidansu ma irin wannan suke sawa. Kai waya ta sau 20 ta ki ɗauka, wanda da za ka buga babarka sau ɗaya ɗauka za ta. Ka ba ta 100,000 tare na, an ka ba babarka 5,000 sai ta yi ta godiya. Na ta sa maka albarka. Ta ce ni ba ma na sauraron sa, a ce ya haƙuri, za ta saurare ka. Wata rama ta gaura mamari, a ce ka yi haƙuri, duk soyayya ce da rashin fahimta. Ka yi haƙuri, soyayya ce da rashin fahimta. Wannan san ya zama me? Ya zama azaba. Haka wata kuma a jarshi da son wani, ta ta neman sa ya ƙi zuwa, ta buga ya ƙi ɗauka, ta kira shi ya ƙi sauraron ta. Ita tana can ta kasa bacci, shi ko yana ta baccinsa. To shi yasa Imamu Shafi'i ya ce da so ma sai Allah ya maka azaba. Jarabce ka da san abin da baya son ka, ko a jarabce ka da wanda yake so baka son sa. Don haka ice Allah ya so ka shine babban arziki. In kuma Allah yana son ka, dama kana son sa already. Amma zai kai iya kana son Allah amma shi Allah baya son ka, don baka zama cikin waɗanda irin abin da yake so ba, don baya son.